Almutanabbi ya iya waƙa, in yi waƙa duk duniya ana ji. Sai wani local mawaki ya zo ya haɗa waƙarsa, lokacin ba wanda ya kai Almutanabbi a duk duniya. Sai ya haɗa waƙa, ya yi baitoti yana ta zagin Almutanabbi. Aka ce, "Almutanabbi, ga wani yana waƙi yana zagin ka." Ya ce, "To ni idan na yi waƙa ina yi duk duniya sai ta amsa. Shi idan ya ƙauyen su take tsayawa, ina ba shi ansa, to sai duk duniya ta san shi, sai a fara binciken shi, shi wane ne. Amma in na yi shiru, to na kashe shi da hasadarsa." Sai ce, "Ba zan ba shi amsa ba." Wato ita amsa ba kowa ya kai a bashi. Kaga Allah ya ce mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya. Idfa billati hi ahsan. In wani ya maka sharri ko ya maka zuƙi ta malla ko ya maka batan, Allah ya ce ka tunkuɗa wannan da mai kyau. Sai wasu ababe da masu hikimar magana suke faɗa, in suka haɗu biyu, to shikenan, mahaukaci ya hau kura kenan. Babu wai rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya bai wa Allah. Shine a samu tsabar jahilci, sai kuma to aka samu kiyayya da hasada suka haɗu wuri ne, to an shiga uku. Wannan ita ma wata rijiya ce gaba dubu, wanda ya baki yayi me ya ba wa Allah. In dai mutum yana kinka kuma ka ci gaba, to ka shiga uku akan wannan, ba zai hakura ba. Amma in ka riƙe Allah, to duk abin da zai bayi da amfani. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan wata kiyayya ana sa ran akwai ran da za ta gushi da kyautatawa da haƙurinka, amma banda kuma kiyayyar wanda yake kiyayya da kai da hasada. In dai hasada yake yi, to ran da ya zama ni'imar ta gushe ne zaka samu sauƙi. Amma in dai ni'imar Allah ba ta gushe da kai ba, to baka da. Sai dai kuma sauƙinta shine kai idan ka san haka, ka sani tun da aka yi farkon duniya har zuwa yau, babu wani mutum da Allah Ta'ala ya taba kaskantarwa saboda hasada mai hasada. Sannan babu wani mutum a duk duniya da Allah ya ɗauke masa ni'imar da ya bashi dalilin wani yana hasada da shi. Sannan babu wani wanda ya taɓa yin hasada dalilin hasadan kuma ya nasara, ba a taɓa yi ba tarihin duniya. In dai ita mutum ya riƙe, to zai ta baƙin ciki ne da damuwa, ya yi ta ƙona kansa, kai kuma bai dame ka ba. To ne ita ce sauƙin. Ni ina da ɗaukakuwa da sanuwa a duniya da shi bai da ita. Yana sha'awar ne na tamka masa yanzu sai duniya ta san shi, amma idan na yi shiru ban ba shi amsa ba, to sai ya kashe kansa da hasadarsa. So duk wanda ke maka hasada akan wata ni'imar da ka san Allah baka fiye da shi, kar ka tamka. In ka kuskura ka tamka, to yanzu kana tallata shi ne. Idan shi local champion ne, kana buɗe baki, to yanzu ka bai da shi international champion.